Fiye da yara 69,800 ne suka rubuta jarabawar shiga aji ɗaya na ƙaramar sakandare a makarantun sakandaren haɗin gwiwa na gwamnatin tarayya da ke faɗin tarayyar ƙasar nan, wadda aka gudanar a ranar Asabar da ta gabata. Yara fiye da 4,700 ne daga yankunan ƙananan hukumi 14 na jihar Zamfara suka zana wannan jarabawa a cibiyoyi 24 da ke sassa daban-daban na wannan jiha. Wannan dai ci gaba ne kan sauyin da aka samu shekaru 2 jere ta haujin yawan yaran da ke zauna jarabawar daga jihar nan, lamarin da ya sa a bara jihar ta tashi daga zama butal zuwa ta huɗu a dukkan jihohin ƙasar nan, kana ta ɗaya a yankin arewa.
To, nasarar da aka ƙara samu a wannan shekarar ta hanyar ga yaran da suka ci jarabawa zuwa makarantun waɗannan makarantu na gwamnatin tarayya da kuma scholarship da muka yi winning na Shell da NNPC daga cikin ainihin sakamakon wannan jarabawa, ya sa gwamnatin jiha yanzu sai ta ce to ta ɗauki nauyin abun baki ɗaya.
Wata tawaga daga hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin daraktan kula da inganci na hukumar, Malam Aminu Musa Kanoma, ta zagaya wasu daga cikin cibiyoyin zauna jarabawar. Malam Aminu Kanoma, wanda ya bayyana gamsuwa kan yadda jarabawar ta gudana bana a jihar Zamfara, duk da rijistar ɗalibai da aka yi cikin ƙwararren lokaci, ya ce ana kan ɗaukar ƙwararren matakan ɗorewar wannan nasara da kuma tabbatar da ganin an ɗauki nauyin karatun yaran da suka samu nasara a wannan jarabawa.
Yanzu shirin da jihar Zamfara ke yi shine a samar da wani asusu na ilimi wanda mai zaman kansa ne. So wannan asusu na ilimi, abinda muke buƙata gare shi shine a tara kuɗaɗe. Duk irin waɗannan abubuwa in suka zo, ba sai ma mun jira a ce gwamnati ta yi ba, sai a ɗebo a wannan asusu sai a je a yi.
Sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Bungudu kuma shugaban ƙungiyar sakatarorin ilimi na ƙananan hukumin jihar nan, Alhaji Sani Yahaya Bungudu, ya ce an zaƙulo yaran da suka zauna jarabawar bisa cancanta.
Kwanaki da yawa ana ba su horo da maraice da sahe, cikin weekend duk muna tahowa, kuma alhamdulillahi ga yadda muka gani kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Wasu daga cikin yaran da suka zana jarabawar dai sun zanta da manema labaran NTA.
Gaskiya na ji daɗi kuma na yi alfahari da wannan jarabawa. Allah ɗaukaka gwamnati, kuma mun gode, muna godiya da ta biya mana wa'annan kuɗi mun kai jarabawa.
Jamilu Ibrahim Gusau,